الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 27 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 28 ga watan 11 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 635 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin Amurka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga na cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kan rahama, ya asasa domin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu gama lafiya. Kafin nan ga tambaya. Assalamu alaikum malam, ya halatta mutum ya kai kan shi wurin wanda ba musulmi ba ya mishi aski? To, na'am, namiji wanda namiji ne zai kai kanshi wajen mutumin da yake namiji musulmi ya masa aski, ba wani iskali akan wannan insha Allah ta'ala. Amma mace musulma ba ta kai kanta wajen kafura musulma ta mata kitso. Akwai bambanci a tsakani. Namiji musulmi zai iya zuwa, amma mace musulma ba ta iya zuwa, saboda ita shi gashi tsiraici ne. Kun fahimci abin nan ko? Shi tsiraici na ɗaukar shi babu ne tsiraicin. To kafura baya halasta ta ga tsiraicin ya musulma, za ka bi halasta ba gaskiya. Wannan katina cikin duk tafsir aka cin sautin nuri, malamai suna kaka wannan ayoyi da hadisai da maganin malamai cewa dai hakan bai halasta ba. Gawa kenan? Ga mace. Tambaya ta biyu, malam, in na je masallaci ci sallar asuba, liman bai zo ba, kuma na riga na yi rakatul fajri a gida, zan iya yin tahiyatul masjidi kafin liman ya zo? Na'am, za ka yi tahiyatul masjidi kafin liman ya zo. Wannan ce, malam, shin a lokacin da za a haɗa sallah akwai nassi ne da ya ce kada a ɗaga murya? To ina fahimtar wannan ga masu kamar a mazhabin Malikiya, in aka ce za a haɗa sallah, za a kira sallah ta magariba ta biyu, in za a yi sha kuma sai a kira sallah, amma a cikin masallaci da ƙasa-ƙasa da murya. Ina fahimtar wannan shine abin da yake magana, ko ba haka ba? A babu wani dalili, hasali ma shi nasi ma ne ma, ba ma nasi ba, istinbadi ne, ko babu dalili akan haka. Abin da ake da shi a ƙasa ma shine saɓanin haka ɗin. Domin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa a Muzdalifa, ya yi ta ne da kiran sallah guda ɗaya da iƙama guda biyu. Abin da ake kenan kawai kiran sallah guda ɗaya.
Sai iqama guda biyu, kuma su ma iqaman ba wai a ɓoye ake yin su ba, a fili ake yin su. Allah samu dace. Malam, shin idan manzon Allah sallallahu alaihi yana tafiya girgije yana bin sa yana masa inuwa, haka ne? Eh, gaskiya ne. Akwai wasu wuraren da an samu malaman sira da tarihi sun kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya ana samun giragizai suna masa inuwa. To wannan ya tabbata altafai na sira da aka ba wani abu insha Allah na ga cin karamomi da Allah karama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Allah samu dace. To in ba manta ba nan muna babu nahai an takhasisil an tajsisil qabri wal bina'i alaihi, babun da ke bayanin hana yi wa kabari siminti ko tiles ko kuma a gini a kansa. Mun karanta hadisin babun guda ɗaya, muna sharhi da tattauna mas'aloli kamar da malamai ke tattaunawa a cikin wannan hadisi ɗin. Daga cikin tattauna da malamai suke yi a cikin wannan hadisi ɗin, je maka karanto cewa shi wannan hadisi da makanta a cikin Sahih Muslim, akwai sauran wasu rayu da aka samu daga Abu Zubair daga Jabir, waɗanda suka zo da ƙari cewa wa an yuktaba alaihi, annabi ya hana a yi rubutu. Wani ƙarin ma aka ce ko kuma a taka shi da ƙafa. Kuma wannan ƙaran dukkan su Profesa Ali Adam Ethiopia yake cewa sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To aje muna magana Imamu Hakim da kansa bayan ya kawo wa'annan ruwayoyi da suka tabbatar da cewa annabi ya hana a yi rubutu a kabari ko a rubuta allo ko a jikinsa kamar yadda bayani gabata a jiya. Amma Imam Hakim sai ce amma fa amalul muslimi, wato aikin musulmai bai gudana akan wannan tsarin ba. Wanne kenan? Na hana yin rubutu a jikin kabari, ma'ana hasali saɓanin haka ake. Imamu Hakim ce ai ga kaburban malamai kenan, mutanen kirki daga sunan rubuce jibirjik a cikin kabarinsa, a rubuta sunayensa da shekarar suka mutu da sauran kaza da kaza da kaza. To aje sai muka ji cewa Imamu Zahabi da ya zo yana talhisi na Mustadrak, wato littafin Imamu Hakim kenan, sai ya zo gashi nan mana shi mujalladi 5 ko gashi nan, da ya zo yana talhisi sai ya ci gyaran Imamu Alhakim a wannan waje ke cewa wannan zancen fa da ka zo da shi ba ka zo da komai ba, ba wani ƙarin fa'ida da ka zo da ita. Sai ce ba mu san wani sahabi guda ɗaya da aka rubuta sunan shi a kabarinsa ba ko ya ba da izini a rubuta. Wannan abun kawai 'yan bayan cikin tabi aka samu sun fara yin haka, kawai gauga'una kawai mutane suka ɗauka suka ci gaba da yin wannan lamari ɗin. Yawan kun fahimci wannan abun ko? To za mu tashi akan ta'aqibi da Imamu Hakim Zahabi yake akan abun ne. Sai ya ce summa innal hafiz az-zahabiyya, sannan al-hafiz az-zahabi rahimahullahu ta'ala, Allah ya kanshi da rahama, a hasana ya kyautata wa ajada, yayi kuma abu mai kyau, haisu ta'aqqaba alal hakim, ta yadda ya ce Imamu Hakim gyara fi ma qalahu, cikin abin da ya faɗa. Fa inna ma qalahu mukhalifun li hadha al hadith sahih, domin abin da imamun Hakim ya faɗa ya saba wannan hadisi ingantacce. Ina fata kun fahimta. Kun gana za ku kula da wannan karatun shine ka iya samun kafcecen malami mutumin ki da fahimta ya faɗi abu da yake ya saba hadisan manzon Allah ƙarara. Al-Imam Ibn Mulaqqin har littafi ya rubuta kusan da guda ya kawo irin dukkan wannan masabobin, akwai wasu mas'aloli da ƙarara sun saba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai halatta a bisa akai ba. Mujalladi guda ɗaya littafi ya rubuta akan haka Ibn Mulaqqin. Da haka ba mamaki wani ya magana gashi ana ganin babban mutum ne, malami mutumin kirki, amma ta saba hadisi karar gashi nan. Allah kaɗai san abin da ya sa shi wannan magana, domin san sun fi mu jin tsoron Allah, sun fi mu sanin addinin, kuma sun fi mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuskure na iya faruwa kan kowa inda dan adam ne. Sai malai cewa da awahu amalul muslimina bi khilafihi ghairi sahiha. Yace to ba ma wannan ba, da'awar da Imamu Hakim cewa musulmai suna aiki da saɓanin wannan hadisin ne, Malai ce ba fa daidai ba ne wannan ma da'awa, ita kanta da'awa bata tabbata ba. Falam yasihha zalika an ahad min as-sahabati radiyallahu anhu. Wannan abin da yake faɗa bai inganta daga mutum ɗaya ba cikin sahabbai an yi haka. Sai ce inna ma huwa amrun muhdathun, ya ce al'amari ne wanda aka ƙirƙira, bid'a, mukhalifun lisunna as-sahiha, wanda ya saba sunnan manzon Allah ingantacciya. Fala yajuzu al-amalu bihi, bai halarta aiki da shi ba. Yace bal al-manqulu anis salafi, ba ma haka ba, abin da aka samo daga salaf, yana nufin sahabbai da manyan tabi'ai, shugabannin tabi'ai da tabi'i tabi'ina, shine karahatuhu aka sama qalul Hakim, shine karhanci ko haramcinsa saɓanin ma abin da ma Hakim din ya faɗa. To daga nan Hakim ya samu wani abun, yau a yankin garin sa ya ga ana ta yin haka din, ya fassara shi a haka din. Yace faqad akhraja Ibn Abi Shayba fi musannafihi, Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisi a cikin littafin musannaf ɗasa bi sanadin sahih, da isnadi ingantacce, an Muhammad an ibn Sirina, daga Muhammad ibn Sirina, annahu kariha an yu'allama al-qabru, cewa Muhammad dan Sirina ya karhanta a sawa kabari duk wata alama ma, in ba sai ka ce in ba wanda manzo Allah ba da izini ba na sa dutse ko bulo akan abin nan din, amma duk wata alama za a ce ta bambance kabari. Wannan malami cewa ka to kaga Muhammad bin Sirina kuma yana ga cikin imamul muslimina fi tabi'ina, cikin manyan manyan tabi'ai ne. Kun gane? Ya ce wa akhraja Ibrahim qala kanu yakrahuna an yu'allama ar-rajulu qabrahu. Ibrahim ya fitar da shi Abu Shayba ya fitar da hadisi ko asari daga Ibrahim an-Nakhai cikin manyan tabi'ai cewa sun kasance suwa kenan kanu yakrahuna. Shi wannan Ibrahim Nakhai shi ma tabi'i ne. Yace to tabi'ai ko kuma ka ce malaman tabi'ai sahabbai kenan sun kasance suna kyamar mutum a mai alama a kabarinsa. To su waye wa'ancan mutane da Hakim ke ishara kansu kenan? Allah sa kuna biye da tattaunawar. Ɗaliban ilimi ba saba da irin wannan ba, sun fi saba ba a yi casa ba ko? Amma wannan shine matsalar ilimi, Allah sa mu dace. Eh, shine haƙaƙi na ilimi, kuma da yawa mutane ba saba in an zo ana tattauna masail gara akan hadisi 10 a wuce kawai. Amma wannan abu na da fa'ida in kullu shine ko gane da ake tattaunawa ce ya ake handling din sunnan manzon Allah. Idan wani malami ya zo da wani abu ya saba ta, ya ake bi a warware matsalar, ina ake aje matsayin maganar shi. Allah samu dace. To kun ga Ali Adam, Muhammad ibn Ali Adam Ethiopi yana bi yana warware magana Imam Hakim ne ɗaya bayan ɗaya, bayan ya mata duka kifa ɗaya kwala cewa tunda sunna ta tabbata ba maganar gaba ɗaya sunnan manzo Allah za bi. Sannan kuma ya ce to kuma da awar da kai kace amalu salaf amal muslimina, to ai shi ma tabbata ba, saboda ba wani sahabi da aka taɓa haka. Sannan gashi an samu manyan tabi'ai irin su Muhammad bin Sirin sun ce babu kyau. Aka samu Ibrahim Nakhai shi ma ce malaman mu cikin sahabbai da manyan tabi'ai suna kyamar, sun hana a yi alama a kabari. Ya ce wa akhraja al-Qasim, hawa Ibn Abi Shayba ya fitar da al-Qasim ibn Muhammad kenan, ibn Abi Bakar kenan ko, annahu ausa, ya ba da wasiya, kalici ya bunai, ce ya ku yana la ya bunai, ya kai dana, la taktub ala qabri, kakka sake kai rubutu a kabari na, ce nan ga kabarin Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar ne Siddiq, ya ce kakka rubuta. Wala tusharrifannahu, kar ka sake ka daga wannan kabari nawa, illa qadra ma yaruddu anniyal ma, sai dai gwargwadon abin da zai kore min ruwa, kada ruwa ya kwanta a kan kabari na. Wannan su ne sadatu ulama a wannan lokaci din. Kaga wannan ya tabbata kenan ba sai da wannan abun ba. Sannan kuma yana ƙara karantar da mu kenan, in kai malami ne ka ringa barin wasiya irin wannan, duk abin da ka san ana da saɓani, kana tsoron za a yi wa wanda ya saba shari'a kan jana'izarka, to ka ringa ƙoƙari kana faɗakar da mutane. Wa akhraja an al-Hasan annahu kariha an yaj'ala al-lawh ala al-qabri. Al-Hasan an fitar ya Ibn Abi Shayba fitar daga Al-Hasan cewa ya kyamaci a sanya allo a ina akan kabari, ko na iri ne ga ruta a sa allo a ce wannan, ya ce ya kyamaci wannan abin. Sai mana ce faqad tabayyana bi hadha anna madda ahul Hakim, da wayannan asarai da aka kawo da wancan hadisai ya bayyana cewa da'awar da Imamu Hakim yayi Min amali salafi, na cewa haka aikin salaf yake, alal kitabati al qabr, akan wai rubutu akan kabari, ya ce gairu sahih, wata inganta ba. Da haka duk magana aka faɗa, in Allah baka dama ka je ka bincika, to haka ake. Sai ka shiga littafi, an ce wane ya ce kaza ko mazhabar wane ita ce kaza, to kakka takaita da magana da aka faɗa, je ka bincika ka gani. Wallahi sau da yawa akan faɗi magana a jingina wasu wurare, in ka je kana bincika sai ka ga magana ba haka take ba, ko kuma a haka take amma mai isa da magana ya fassara ta da kanshi, ya ruɗa lamarin. Allah sa kun fahimci wannan abin, ya ruɗa lamarin. To don haka ake so in an faɗa sai ka je ka duba in kai ɗalibin ilimi ne. Sai malam ce wallahu ta'ala fatabassar bi insaf, wallahu ta'ala alamu bisawabi wa ilayhi marja'u wal ma'ab. Jama'a kun gane ko? Da haka jama'a rubutawa haramun ne a cikin allo ko a cikin kabari cewa a sa wata alama. Allah kyauta. To mu koma kan matanin hadisin. Imam Muslim ce qala haddathana Harun bin Abdullah qala haddathana Hajjaj bin Muhammadin wa hawwala sanad qala haddathani Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Abdul Razzaq jami'an an ibn Jurayj qala akhbarani Abu Zubair أنه سمع جابر بن عبد الله يقول سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمثله. إمام مسلم يتي حدثنا هارون بن عبد الله، هارون بن عبد الله بام حديثي قال حدثنا حجاج بن محمد، حجاج ابن محمد يبام حديثي وحول السند. مسلم يتنزى مكان تاتي حدثني محمد بن رافع، محمد الرافع إمام حديثي قال حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق إمام حديثي جميعا عن ابن جريج دغ ابن جريج قال يتي أخبرني أبو الزبير، أبو الزبير يا بام حديثي. Kun ga can ya ce an Abu Zubair, amma Muslim bai damu ba. Saboda mene? Saboda akwai inda Ibn Jurayj din ya mene ya sarraha ya ce akhbarani, sai ya ce annahu sami'a Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya yaqulu, ya Jabir dan Abdullah Allah kara masa da yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kanta da mu hadisi bi mithlihi, da irin wannan hadisi da ya gabata. Malai ce wa haddathana ibn Yahya qala akhbarna Isma'il bin Ulayya an Ayyuba an Abi Zubair an Jabir qala nuhiya an taqsisil qubur. Malai ce Yahya bin Yahya ba mu hadisi, Isma'il dan Ulay ba mu hadisi daga Ayyub daga Abu Zubair daga Jabir Allah ƙara masa da ya ce nuhiya an taqsisil qubur, an hana yi wa kabari filasta. Sai ga an ce taqsis matan wancan da jimin ko wannan kuma da kafin ko, amma malamai suka ce dukkan shi ma'anarsa guda ɗaya ne, shine yi wa kabari wato siminti da filasta da sauransu. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Malam ce babu bayanin nahi an julusi alal kabari was salati ilaihi. Wannan babin kuma zai bayanin hani akan zama dirshin akan kabari, sannan kuma da yin sallah ana fuskantar kabari din. Abu guda biyu kenan, zama akan kabari da kuma ai sallah ana fuskantar kabari din. To za mu ji cikin ko kuma kawo kan kabari kai sallah. Wasu abubuwan dai mu a yankin mu kaga duk ba ma zai yi wa da mu tsoron kabarin ma ake yi, tsoron makabarta ake yi, ko ba haka ba? To amma akwai nau'in abin da mu a ƙasar mu ana yi, a haukan kabari a sallah dama ba za ta yi ba a cikin mu, amma a sa kabari a tasa shi a sallah wannan kam a za a yi samu a cikin mu. Ta yaya kun shigo da kabari masallaci, ga ci ana kallon shi kuna sallah, dole za su me suke kenan, shi suke kallo kenan. Mu dai a Zaria muna godiya ga Allah, ba muna yanka waɗansu ne wajen, a muna godiya ga Allah ne, Allah ne ya tsare mu. Sannan malamanmu ba sa sassauci akan irin abubuwa ɗin. Babu wani banjin akwai masallacin da ake yake akwai kabari a garin nan ba, ko akwai sababbi? Wannan sabo kenan, wannan masallaci ne ka gani akwai kabari a cikin shi, har na 'yan ɗariƙa ɗin fa akwai? Ni dai ban sani ba, kuma turan nake tambaya na ji kuma har yanzu ba a bani amsa ce an sani ba ko? To mun gode wa Allah, ina fatan fahimta. To amma in ka je wasu garu, akwai garukan da zaka iya samu da mene, da wannan matsala ɗin. Zaka samu ga kabarin shehi ne a ina, A cikin abin nan ko kabarin Habibi na jin liman Habibi na jin a gida aka yi mai kabari ko liman Habibi. To Allah dai kyauta tuwaka kuma shi mutumin kirki, Allah kiyaye. To kaga irin wannan shine abin da makanta Alqasim ibn Muhammad ke faɗa. In ka san abu ba mai kyau ba ne ka ringa faɗa ba, kai tsawa ka ce ba kada ai maka. Wallahi gara a ce da kai masifaffe an kasa gane kanka, amma a tsaya wa sunna a kanka, a yi maka sunna a cikin jana'izarka, wallahi da ka tafi ka baya da ƙura. Duk wanda duk shehin da aka yi kabarinsa a makabar a cikin masallaci, to ba wai fata muke ba, amma yadda muke ganin abin zai wahala zamani ya ba a koma ana roƙon shi ba. Ko ba duka sun roƙa ba, sai wasu sun kai buƙatun su wajen shehin nan. To da an yi haka kuma an yi kafirci, an mai da shi ɗagutu shi kuma shehun. Ina fata fahimta. Sai an tambaye shi na kiyama, kai ma abin bauta ne ake roƙonka, ka ja mai bala'i. Kawai ku bari da ya mutu wuce aljanna lafiya lau, sai kun ga ja musu masifa. Malam cewa qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Jarir an Suhail an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatuhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairul lahu min an yajlisa ala qabr. Malam haddathana Zuhair bin Harb, malam Zuhair dan Harb ba mu hadisi, qala haddathana Jarir, Jarir ya ba mu hadisi an Suhail daga Suhail an Abi daga babansa an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la an yajlisa ahadukum ala jamratin, ɗayan ku ya zauna akan garwashi, garwashin wuta, kana ganin garwashi ka je ka ɗomala ɗuwewanka a kai. Ya ce to fatuhuriqa thiyabahu, wannan garwashin ya ƙona mai rigar shi da wandon shi, fatakhlusa ila jildihi, har ya kai zuwa ga fatarsa ya ƙona shi kenan, khairul lahu min an yajlisa ala qabri, shi fi masa alkhairi akan ya zauna akan wani kabari. Jawa kun fahimta ko? Wato mutum ya wannan din ya yi masa alkhairi akan ya zauna kabari. To kaga wannan hadisi ƙara yana magana akan menene kenan? Maganar zama akan kabari din. Allah shi kiyaye. Malin sai ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abdul Aziz yani ad-Darawardi wa hawwala sanad wa qala haddathani Amr an-Naqid qala haddathana Abu Ahmad az-Zubairi qala haddathana Sufyan kilahuma an Suhail bi hadha al-isnad nahwa. Yace haddathana Qutaybah bin Sa'id, Qutaybah dan Sa'id ba mu hadisin nan daga kuma Abdul Aziz ad-Darawardi daga ya ce kuma Amr an-Naqid ya ba shi hadisin daga Abu Ahmad Zubairi daga Sufyanu kilahuma su bin malaman an Suhail daga Suhail bi hadha al-isnad, wannan isnadi na Abu Huraira nahahu kwatankwacin in wancan hadisi da ya gabata. Malam cewa haddathani Ali bin Hujr as-Sa'di qala haddathana al-Walid bin Muslim an ibn Jabir an Busir bin Ubaidillah an Wathilata an Abi Marthad Ganawi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam la tajlisu ala al-quburi wa la tusallu ilaiha. Yace haddathana Ali bin Hujr, Ali dan Hujr as-Sa'di ya ba mu hadisi qala haddathana al-Walid bin Muslim, Walid dan Muslim ya ba mu hadisi an bin Jabir ga bin Jabir an Bus bin Ubaidillah daga Bus dan Ubaidillah an Wasilata bin Abi Marthad an Wasila daga Wasila an Abi Marthad Ganawi daga Al-Marthad al-Ganawi qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce la tajlisu alal quburi, kar ku sake ku zamna akan kabari, wala tusallu ilaiha, kar ku yi sallah kuma kuna fuskantar kaburbura din. Jama'a fahimta? Yanzu nan ƙari akan hadisin Abu cewa ya hana sallah ana fuskantar kabari. To akan wannan hadisi ne sai malam yake cewa za mu tattauna akan wasu matsaloli da malam ya karanto a nan wajen. Ko bar mu gama karanta hadisan sai mu bai matsalolin mu karanta. Hadisi na ƙarshe ke cewa malam ya ce wa haddathana Hasan bin Rabi al-Bajali qala haddathana ibn Mubarak An Abdurrahman bin Yazida an Bus bin Ubaidillah an Abi Idris al-Khawlani an Wathila bin Asqa an Abi Marthin Ganawi qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alaiha. Yace wannan hadisi Al-Hasan ibn Rabi' ya bashi hadisin daga Ibn Mubarak, daga Abdurrahman bin Yazida, daga Busr bin Ubaidillah, daga Abi Idris al-Khawlani, daga Wathila, daga Abi Marsa al-Ghanawi qala, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da mun Allah tabbata garshe yana cewa la tusallu ila al-quburi, kakku sallah kuna fuskantar kaburbura, wala tajlisu alaiha, kar ku zauna akan kuma kaburbura. Ina fatan fahimta. To wannan karatun fa na manzo Allah fili yake, to amma za ka yi tattauna da malamai suke akan wannan abu. Sai malam yake cewa to al-mas'alatu thalitha min sharhi kenan fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi hukmi salati ila al-maqbara, gamar sabanin malamai kan yin sallah ana kallon makabarta, ana kallon kaburbura. Wa mithlu salati fiha wa alaiha, kwatankwacin kuma sallah a cikin makabartar da kuma akan kabari din. Yace ilam, ka sani, annahum qad ikhtalafu fi dhalika, malamai sun saɓani akan haka. Fa dhahaba Ahmad ila tahrimi salati fil maqbara, Imam Ahmad dan Hanbali ya tafi akan cewa haramun ne sallah a cikin makabarta. Wa lam yufarriq baina manbusha wa ghairiha, ba bambanci tsakanin makabartar da aka tone da wanda ba a tone ba. Wala baina an yufrisha alaiha shay'an yaqihi min najasa, kuma babu bambanci akan cewa ko da zai shimfiɗa wata da duma ko tabarma da za ta hana shi hawa kan najasa. Wannan ma fa akan wasu ke kallon gawa ɗan adam najasa ce kenan, amma tabbatacce magana gawa ɗan adam musulmi ba najasa ba ce. Kun fahimta? Sai ce wala baina an yakuna fil quburi aw fi makanin munfaridin, fil quburi aw fi makanin munfaridin anha kal baiti, ba bambanci ya zama a cikin kaburbura ne gaba ɗaya ko kuma a wani kabar ne a gida ne gaba ɗaya, a guda ɗaya. Wa ila zalika dhahaba zahiriya, a bisa wannan fassara ta Imam Ahmad bin Hanbal na hana yin sallah ana fuskantar kabari mutlaqan, shine mazhabar zahiriya. Walam yufarriqu baina maqabir muslimin wal kuffar, ba bambanci kuma tsakanin makabartar musulmai da makabartar kafirai. Kwata kwata sallah dai ana kallon kabari, to wannan haramun ne, kuma wannan shine mazhaba ta az-zahiriya. Qala Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri, Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri ɗaya daga cikin gwarazan malamai na cikin mazhabar zahiriya din, wanda kuma aka mafi jin sunan shi, amma duk da ba shine mu'assis ba, akwai wanda ya fara tafiya akan wannan mazhabi din, shine Dawudu az-Zahiri, shi tafi akan wannan, ɗalibansa kuma suka zo ka rayu wannan abun. Har yanzu akwai masu tunani irin na mazhaban zahiriyanci din. Ina fata ina kake da mazhaba ta Malikiya da Shafi'a, akwai mazhaba ta Zahiriya, akwai wasu mazahib da suka ɓace ba a san da su ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to nan sai yake cewa to shi Abu Muhammad Az-Zahiri sai yake cewa wa bihi yaqulu dawa'ifun min as-salaf, wannan magana cewa haramun ne sallah ana kallon kabari ko ana fuskantar kabari, wannan shine abin da salaf suka tafi a kansa wasu ɓangare. Ruwina an Nafi bin Jubair bin Mut'im annahu qala yunha an yusalla wastal quburi. Wannan yake cewa muruto hadisi daga Jubair ibn Mut'im cewa an hana mutum ya sallah cikin kaburbura, wal hammam, haka nan an hana yin sallah a bayi, in ba mahaukaci waje sallah a bayi, wal hushan, da surƙuƙi, ka je ka samu surƙuƙi ka je ka yi sallah nan kumurci ya sare ka. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Ibn Abbas ko Allah ƙara masa da yake cewa la tusallina ila al-hushi wala fil hammami wala fi maqbara. Shi ma ce kada a yi sallah a cikin surƙuƙi ko kuma bayi ko kuma makabarta. Wa an Ibrahim an-Nakhai qala kanu yakrahuna an yattakhidhu thalathata abiyatin qibla. Shi kuma Ibrahim Nakhai ke cewa magabata malaman mu cikin sahabbai sun kasance suna kyamar mutum ya sallah a wurare guda uku, shine kawo al-hush wal hammam wal maqbara. Wa an ala, haka dai ci gaba da kawo wannan abu. Sai kawo wani asari wa an Anasin qala, Anas ya ce ata Umar bin Khattab Ata ra'ani Umar bin Khattab usalli ila qabri. Ibn Khattab ya gani ina sallah ina kallon wani kabari. Fa nahani Umar, sai hana ni. Wa qala al-qabru amamaka, ce kana ganin kabari a gama kuma kake yin sallah? Mun bayyana wani abun ko? Sai ce an Thabit Bunani, daga Thabit al-Bunani, an Anas, daga Anas yake cewa ra'ani Umar bin Khattab usalli ila qabri. Na Anas ya Umar ya ganni ina sallah ina fuskantar kabari, fa kale ce da ni alqabaru la tusalli ilai, kabari kaka sake ka sallah kana fuskantar sa. Qala Thabitun, Thabit yake cewa fa kana Anas ya akhudh bi yadi idza arada an yusalliya, yana kama hannuna idan ya zo zai yana so ya sallah, fa yatanaha an quburi, sai nesa daga kaburbura. Kun fahimta ko? To haka malam shi kawo wannan ya ce wa an Ali bin Abi Talib qala min shirarin nasi man yattakhidhu al-qubur masajida. Daga cikin mafiya sharrin mutane da masu cin nafin da masu cin kai da suwaye duka, daga cikin sharri shine man yattakhidhu al-qubur masajida, masu sai mai da makabari ya zama masallaci. Tun farko ka tuna muku bayani a makon da ya gaba cewa mai da kabari masallaci shine ka shigo da shi cikin masallaci din. To wa'in kana neman mafi sharrin halitta, to waɗannan mutanen masu yin haka. Kun ga yadda manzo Allah ya faɗo wannan magana haka take kawai. To amma matsalar shine malamai an ruɗe kuma komai magana sai a ce maka an yi saɓani. Ba fa dukkan saɓani ba ne ake kallo. In an yi saɓani babu gaskiya a cikin saɓanin? Eh, haka ma wani ke cewa maganganu guda biyu masu cin karo da juna kuma zai a ce duk daidai ne? Dan Allah aka ce zaka tafi Kano, amma sai a ce in ka bi hanyar Gwargwaje zaka ta kai ka Kano, in ka bi hanyar Dogara ma za ta kai ka Kano. Eh, wannan saɓani yayi daidai? Ka gan ka bi hanyar Gwargwaje na zaka tafi kenan Kaduna, Abuja, sai ka dire Lagos ko Fatakwal. Ka ku ba ka Kano ba har abada. Da haka saɓani ba dole a do menene wane ne yake daidai a cikinsa. La kiyaye. To sai na ke cewa annabi mafi sharrin halittu su ne masu mai da masallaci kabari zama masallaci. Wani bin Abbas rafa'u ya ce la tusallu ila qabarin wala ala qabarin. Ibn ke cewa annabi ya ce kada kai sallah kana kallon kabari, ka kuma kabari kai sallah. Wa nabi Jurayjin qala akhbarani Ibn Shihab haddathani Sa'id bin Musayyib annahu sami'a Abu Hurairah yaqulu qatala Allahu al-yahuda. Yace yaji Abu Hurairah yana cewa Allah ya tsine wa Yahudawa. Kaga ana tsine wa kafirai kenan in ta kama, ko ba haka ba? Ana tsine ce Allah ya tsine masu. Amma a take-take nan gaban ka tsine ba Yahudi ka shiga ku sai ka gidan yari. Idan musulmi ba za su ji abin da ya kamata ba. Saboda yanzu akwai a ƙasashen musulmai inda baka saka ce Allah ya tsine wa Yahudawa a masallaci ba. Eh, ka jawo bala'i, sai a ce ana zaune lafiya da su. Wani zaman lafiya ke da bai Yahudi jama'a? Dama can tun farko bai taɓa duniya ta zauna lafiya ba. Shi bai zauna lafiya ba, ba zai bari a zauna lafiya ba. Haka suke yadda ka san birai. Shi yasa da Allah ya tashi kwashe sai kisbe mai da su mene irin birai. Su ne a duniya aka samu amai da su birai. Sai a nan ƙarshen duniya za a samu, ƙarshe kuma za a samu waɗanda za a mai da su bare da la'adu su ma a cikin wani al'umma ɗin, sakamakon kaɗe-kaɗe da raye-raye da washe da zama a kulob. Annabi ke cewa nan gaba za a samu ƙarshe mutane da halastar da zina da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yake cewa za a samu wasu na cikin kulob suna kaɗe-kaɗe ana raye kaza kaza ga 'yan mata. Annabi ce sai a kisfe su zama barai da aladu a cikin wani al'umma ɗin. Sakamako da ɓanna, sabu sakamakon ɗaure ɓanna da ƙarya gindi, kuma duk an kama hanya. Dan da yawa mutane suna ganin wai kaɗe-kaɗen da wasu abubuwan nan ba ma abu ne za a damu da akan shi ba. In ma kai wazi aka wani sai ce maka ana fama da matsala, musulmi na buƙatar fuskantar challenge, kana magana kiɗa da abin nan. Na fata kun fahimci wannan abu. Kullum da ake a duniya yanzu kullum ƙarfa wannan abun kake. In ka buɗe FM ka ce za ka buɗe FM ta karatun Ƙur'ani da hadisan manzan Allah da kantar da fiƙihu zalla, a baka registration a ƙungiya hukumar bada rijista ta buɗe FM, wala ba za a baka ba, ba za a baka ba. Amma ka ce za ka yi kiɗa 24 hours, to za a baka wannan. Ko gidan TV ka ce za ka buɗe zalla abin nan, sai an ce sai kan ga ɗan sound haka dai na abin nan, Da haka za ka ji masu wannan Sunna TV ne, wace ce TV ce, sai ka ji an gaji wani sound da yana fita. Ko ku lura ba, wani kai ba lura da wannan abun ba. Ai doka ce in ka wure dole ka zai zama akwai wani portion da zaka ware cewa na wai entertainment, saboda ɗaure ƙarya gindi. Kallon da muke ɗauka gindi, sai mawaƙi ya je ya shirme ya su, sai ga an tara mai mene kuɗi. Kai ka duba kin da aka yi a Kano malam, yadda mawaƙa suka samu kuɗi. A buhu ba ake zuba kuɗin fa, yadda ka san yashi ana ɗiba ana zuba su ana tuttura su malam, saboda ɗaure ƙarya mene gindi. Allah shi kyauta. Wannan shine gadar mutum. Madadin a ce a'a duk wani maɓannaci a ringa takura shi, kama a mu je cigaba karatu kawai malam. Musulmi da kamata mu farka. To annabi yake cewa, abu ke cewa annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, tsinannu ne, ittakhadhu qubur anbiya'in masajida, ba dan kuma saboda sun mai da kaburburan annabawansu sun mai da mai ne wuraren sujuda, wajen yin sallah. Sai a mai da kabarin Uzairu ko kabarin wane ne a cikin masallaci ana sallah a kuma wannan masallaci din. Shi yasa annabi ya ce Allah ya tsine masu. To kun ga duk wanda ya wannan irin wannan aiki a cikin al'umma wannan musulmin, to shi ma yana fuskantar irin wannan tsinuwa da aka yi. Allah shi kyauta. Qala ibn Jurayj fa qultu li Ata atukrahu an tusalla wasal quburi. Ibn Jurayj ke cewa na tambayi Ata'u, shi ma ta bi cewa kana kyamar kai sallah cikin tsakiyar kaburbura, au ila kabarin, ko kuma kai sallah ko da kabari ne kana fuskantar sa. Qala na ce ƙwarai kuwa, kana yunha an zalika, malaman mu sun kasance suna hana mu haka. La tusalli, la tusalli wa bainaka wa bainal qibla qabarun, kakka sake kai sallah akwai wani kabari tsakaninka da alqibla. Fa in kana bainaka wa bainahu sitratun zira'in fasalli, ya ce amma akwai in akwai sitira ta zira'i guda ɗaya fasalli. To wannan bambanci ma babu dalili akan shi shi ma. In dai kana fuskantar kabari ne ga gashi kana kallon sa, to wannan babu sallah, ba dama a yi. To mala ƙarshe da ya kawo sai ce fa haula'i Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, Abu Huraira, Anas ibn Abbas, ma na'lamu lahum khila mukhalifan min as-sahaba, ba mu san wanda ya saba masa cikin sahabbai akan hani akan yin sallah ana fuskantar kabari ko a kawo kabari cikin masallaci. Malam su ce intaha kalamu Ibn Hazmin, a nan ne magana Ibn Hazmin ta ƙare wannan tattauna da yi. A ƙarshe dai sai ce to amma su masu cewa a yin sallah a kabari ɗin shine ce wa zahaban malikun ila jawazi salati fil maqbarati wa adam karahati. To kun ji wani abu mamaki, duk wannan karatu da kawo da wayannan sahabbai da wayannan hadisai a karanta, sai shi Imam Malik da ɗalibansa suka ce ya halasta a yi sallah fil maqbara a cikin makabarta, wa adam ka ce ba ma makaruhi ba ne. Me yasa? Ya ce wal ahadisu taruddu alai. Malam marmar sai ce amma hadisin nan fa suna mai da martani. Yanzu kaga wannan raddin da ake Imam Malik, ba ni ne mai karatu nake ba, ina karanto maka abin da malamai suka faɗa. Wani lokacin rashin adalcin da ake mana sai a ce sun ce malam wane kuskure, sun kai shi ne da za ka maka ce a'a wani ne irin shi da bai gaza kanshi ba yake mai raddi akan wannan matsala din. Ba ni ne mai raddi ba, inda ma na menene na karanto magana wani malami da ya isa ne, in ka ce ni ban isa ba, to amma ga wani wanda ya isa irin shi ne ya mai raddi, ya mai da martani akan maganar. Allah ka saba kuma yinta. A ce ana zagin malaman fiqihu, ta yaya za mu zagi malaman fiqihu? Ana faɗa ne saboda a kange mutane daga fahimtar da'awar da muke ta salafiya. Wannan da'awa ta salafiya muna da itikadi jazim kan cewa ita ce da'awa ta gaskiya, ita ce da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata akan ta, kuma ita kanta da sabansa, kuma abin da suka yi kenan. Ba su yi da'awar malikiya ba, ma'ana a ce mazhabanci ita ce kawai za a yi a kankami mata, ko kuma da'awar kaza ko kaza. A'a, da'awar da manzo Allah kanta shine alkitabu was sunna. Ina fatan fahimta. A kuma ina a dukkan ɓangarorin rayuwa, a cikin aƙida sai wadda ta tabbata alkitabu was sunna, a cikin ibada sai abin da ya tabbata alkitabu was sunna, a cikin mu'amala sai abin da alkitabu was sunna suka tabbatar, wanda suka kore ya koru.
Wannan shine da'awa da muke. To amma in ka ce za ka yi wannan da'awa alkitabu wa sunna, to wani kuma ya ce shi ɗan malikiya ne, wani ya ce ɗan shafi'iya ne. Da haka kana cikin tafiya za ka zo inda aka ci karo tsakanin shafi'iya da sunna. Ina fata kana cewa baka yarda ba, sai ce shikenan ka zagi malamin su. Kuna fahimta? Ana cikin tafiya wani ɗan shafi'iya shi ma zai haka, wani ɗan kaza zai haka, wani ɗan san duniya, ɗan san zuciya zai da san zuciyar shi, sai ka ce wannan ba daidai ba ne. Da haka lazim magana ko shine kawai za ku yi ta faɗa da mutane. Lazim magana kenan. Wallahi san da Malam Albani, Allah ji kan shi ya rasu, da muka zo muna ana magana a masu wanka shi da ɗan shi da matarsa, Allah gafarta masa gaba ɗaya. Saboda kayaniya cewa muke, to wa'ina za a mai sallah ne, na za mu yi mai sallah nan, za mu yi nan filin makarantar can wacan da muka fito, ko kuwa dan filin muka siya can wajen, don a tunaninmu mu ne kaɗai ɗaliban shi za mu zo mai sallah. Tunaninmu kenan. Saboda mene? Saboda kayaniya ta yawa. Nan wannan sun ce kaza, nan sun ce kaza, an ce ya ce kowa bai iya ba, an ce ya ce kowa to abe da malami ma kaza, ana ta kayaniya. Sai muka ɗauka ashe kamar mutane mun kaɗai muka fahimce shi. Kuna fahimta? Sai Malam Musa Sahabi ne kaɗai sai ce wallahi kun ga abin da yake faruwa fa da wahala fa in ba mai daga sai ba ga wannan ba ta ƙwace mana ba gobe a hannunmu. Suka ce haba, ya ce to bar ku gani. Ya ce duk wanda ya taso daga Sokoto bai sa ba sai dai motar shi sai dai ya faki a kwangila. Yadda ka sa an buɗa Malam Musa Sahabi. Ina fatan fahimta. Wanda ya taso sai dai tsaya gwargwaje. Ai ko gari na wayewa, yadda ka san ana bulbulo da mutane na ƙasa, bulbul bulbul, nan da nan waje ya cika. A kawai sai gashi ana ma da mu gefe kiri-kiri. Ina fatan fahimta. Allahu akbar. Dama aka ce baina bainahum shuhudul janaiz. Abinda ke bambance malaman sunna da yan bid'a shine in an mutu ta gani za a yi haka. Aka zo garin nan aka canzam, aka cika garin nan cika da ba a taɓa yi ba, hai kuma ba a ƙara ba. Haka ne ko zage-zage? Ina fatan fahimta. Domin za ka sama daga mutane suke kuma wadan an marmaza an yi sallah, kai a ce mun kai sallar nan a zahar, to dai garin nan da ba zai taku ba, da ban san da za a yi wannan jana'iza, wataƙila sai da samu wata makabarta ta kusa a rufe shi kenan. To amma a lokacin ko kusan kowa faɗa yake da shi, 'yan siyasa, 'yan sarakunan gargajiya, 'yan ƙungiyoyi, 'yan wane ne, 'yan wane ne. Wannan neco na faɗin gaskiyar kenan ita kuma. Kamar yadda muke da Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ƙara tsawon rayuwar shi kuma ya tsare shi, Allah ya ɗora shi akan abin da yake daidai kuma Allah yake so ya da shi. Kurakuransa Allah ya nuna masa ya ba shi in kauce masu, da mu da shi gaba ɗaya kuma muna da nafi laifin. Ina fatan fahimta. Wannan ya cancanci a taimake shi, shine kaɗai zai rage wanda duk wata ɓanna da ya iya fahimta ta sai magana ƙarara. To kowa kuma faɗa ke shi. To sunnan in fa kace ka faɗi gaskiya ƙarara, idan ka faɗi wannan gaskiya da ta dace da Malam Jibrin, to ba mamaki ta kuma tana faɗa da Malam Alhaji Sunusi, shi kuma da Alhaji Sunusi ta kila wata dace shi kuma suna faɗa da Malam Ahmad ko Malam Adam. To dole ne waɗanda za a yi cani a kanka, za a ce baka iya, baka da usulubi, kaza kaza. Haka suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasubul aliya, yana kaza, ya ce kowa bai iya ba, ya ce kaza da kaza da kaza. Duka haka ake tafiya. Duk wanda zai tsaya gaskiya wallahi kai ban tambaye ku a tarihi idan aka taba samun a tarihi wani ya jajirce gaskiya kuma shikenan kuma kowa na ta mai tafi, an taba yi? To kuna tsammanin za a ci gaba gidan gaba? Duk malamin da yake so sai ya tamasha da mutane munafiki ne. Sai ma'ana sai ya yi wani abin da yake kowa ya yarda. Wani malami na taɓa ce min, malam kana karatu, ina kira muna markaz lokacin, kana karatu kana cewa kana yawan kiran sunan Malam Albani lokacin muna markaz. Sannan ina wa Dr. Ahmad Gumi raddi a lokacin da yake cewa hadisan manzon Allah bola ne, bolar Imam Maliku ce. Ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Kun manta? Ya ce hadisan annabi, hadisan Bukhari da Muslim bola ce. Ya ce na sake faɗa bola ce, an zubar da su. Inna lillahi wa inna raji'una. A rediyo kuma kowa na ji. To watan da ana son haɗin kai sai mu ji wa kimi shiru. Haba, Allah kiyaye, Allah gara mutuwa.
Da wannan halin wallahi gara mutuwa. Ya zama baka bayan ƙasa. A taɓa sunnan manzon Allah a wulaƙanta ta a ce a shiru. Ko kuma a haka ɗin wani sai ya zo same ni cewa wani malami cewa to dan malam mutane suna so amma irin wannan radda-raddan da ma ai shiru a ƙyale shi abin nan. Raddi sunna ce gashi muna ta kanta shi za a kwanan nan da jiya da yau ko ganna kan ba ina buƙatar sai na kanta wannan sharohin ba ne. Na san mafi yawan ku buƙatun ku shine akan hadisin a faɗa ɗaya biyu yadda ƙwarƙwa ta riƙe, amma ina faɗa ne don ku ga yadda ake matsalolin. Ku jin da malamai ke karran malamai yan wasu karar ce wani ba daidai ba ne, ga dalili ga dalili, wani ya saba sunna, wani ya saba kaza, wani kaza, duk gashi nan muna karanta da ku a yanzu. Ce to Allah gafarta malai, tunda ka ce in wa'azi kana suna so su ringa zuwa, gaya mun yadda za a yi wa'azi, ka koya mun, duk da kai malami na koya mun yadda zan wa'azin da kowa ba zai ji haushi ba, wanda kowa zai da ni, ko ba haka ba? Ya ce kama na ce to na ga dai annabi Muhammad ya fi kowa fasaha, sanda yake zaune baya wa'azi ga kowa ya zauna lafiya, amma da ya fara wa'azi to sai da suka bata da kowa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya tashi yana yaro a garin su lafiya lau suke, yana gargaran shi, kowa na kiran shi ana murna da shi a gari, yana tallan alewa shi ana murna da shi a gari, amma da ya fara wa'azi na gaskiya za a fara faɗa da shi. Haka ne ko? Ibn Taymiyya duk irin haƙurin shi da tantance maganar shi da sauƙin shi da uzlubinsa bai wanye lafiya ba. Ina fatan fahimta. Don haka barar da za a ce an daina wannan gwagwarmaya ta faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Idan abu ya tabbata kuskure za a faɗa kuskure, gaskiya kuma a goyi bayanta. Nan da Malik ke cewa wa zahaba Malikun ila jawazi salati fil maqbarati wa adami karaha. Malik ya faɗi wannan abin. To amma kuma a haka muna marmaza muna ga ɗaliban ilimi su sani fa, na faɗa amma na maimaitawa ne, wa'annan mutanen fa ba mutanen banza ba ne. Sai Imam Malik da malaman fiqh ba mutanen banza ba ne, Allah ya sani. A zukatanmu muna ganin ƙimarsu wallahi sau da fiye da waɗanda suke da'awar dangantuwa zuwa gare su. Kun mu wani abu? Na za mu gane haka. Duk inda Malik ya dace muna nan tare da shi. Amma su akwai ɓangare mafi girma da mafi yawansu ba su yarda da Malik akan shi ba, shine ɓangaren aƙida. Aƙidar Imam Malik aƙida ce salafiya, shine ba a tawilin sunayen Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah yana yarda, Allah yana fushi, Allah yana da rahama, Allah na da kaza, Allah na kaza. Imam Malik yana gudanar da su a yanda ka ji. Da aka ce Allah mai ilimi ne, ka ji ko eh? Ka fahimci Allah mai ilimi, ka fahimci ilimi ko eh? To haka ake nufi. Haka Malik yake tafiya. Allah yana ina? Yana sama eh? Ka ji ko eh? Ka san sama dai, ka san Allah ko to yana sama ko to shikenan, haka ake nufi. Haka aqidan Maliku take. Har wani ya taɓa zuwa tambayi Malik cewa Malik, yanzu an ce Allah na sama, to amma shi bai gani ya so san yaya saman take, yaya daituwar Allah din, sai ce a a a to dakata, lalle ka zo da babban al'amari. Mu dai mun san iswa'i, mun san kuma sama, amma yaya Allah ya yi iswa'i a sama ba mu sani ba. Malik ce wannan mutumin dan bid'a ne, ku kore shi daga majalisi na. Aka ɗauke shi aka wurga shi waje. To amma idan ka zo ka duba munafunci a risala, farkon risala, aqidar salafiya ce a farkon risala, risala ta Abi Zaid Qirawani, aqidar salafiya ce a ciki. Wato aqidar mu 'yan salafiya, ba 'yan ash'ariyawa ba 'yan ɗariƙa ba, aqidar mu ce a cikin farkon risala. Amma in suka zo ko karanta da kai a zo sai an lalata maka wannan aqida din. To sai ka jama waɗannan shehunan gaba ɗaya ina sai ka samu sun ce su 'yan malikiya ne a ina, a furu'a kawai. Aqida fa sun jefar da Maliku, sun ce wai an ƙyaban nan. Ashe da mu da su waye ya rungu Maliku gaba ɗaya? Mun rungu Maliku a aqidarsa, mun rungume shi kuma a cikin fiqihunsa. Amma sun sarba biyu, kuma a kaso mafi tsoka suka faɗi, kaso mafi kima da daraja. Allah shi kyauta. A nan sai Malik ke cewa wal ahadith taruddu alai, kaga hadisan nan suna mai da martani gawa ga Malik.
Sai ce wa qad tajjalahu ba'du ashabihi al-malikiyya, wasu daga cikin ɗaliban Malik ko ɗaliban Malikiya suka kafa ma Malik hujja, domin annabi bai kawo dalilin sa na cewa ya halasta ɗin ba, amma sai wasu suka ce ai dalilin sa na ya halasta ma ya qadi minhu al-ajab, wato sun kawo dalilin wanda ke mamaki da zaka yi ta har sai mamakin ka ya ƙare, baka daina mamakin wannan dalilin ba ma. Shi kan shi dalilin da aka kawo na maganar in ka fara mamaki sai ya ƙare baka iya gama mamakin ka ba. Yace fasdilla lahu bi annahu sallallahu alaihi wasallam ala qabr miskina as-sauda, suka ce ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a kabarin wannan baiwa Allah bakan mace, wato wata baiwa baka da take zauna a masallaci. Wannan hadisi mun kanta a baya ko, cewa wata mata da ke share masallaci ta rasu, annabi ya ce in ta rasu ku gaya mun. Ta rasu, sahabbai ba su gaya mata, ba su gaya ma manzon Allah ba, suka ji kai mata sallah. Daga gari yawa annabi ya ce ina take, suka ce ai ta rasu kuma mun ga dare ne muka je ba mu taso ka ba, tunda ba wata baiwa ce ga ta nan. Annabi ce a ku nuna mun kabarinta. Annabi ya je har kabarinta masallaci a makabarta yayi mata sallah. Kun fahimta? Ya je mene mata sallah. Sai suka ce to wai sallar da annabi ya wannan baiwa a makabarta wai shine dalilin Imam Malik na cewa za a iya sallah a makabarta kuma ana kallon kabari. To yanzu ko kai da kake dan islamiyya za ka ga wannan zai iya zama dalili na wannan maganar? Eh? Ko ka san ba dalili, amma bari mu ji abin da malamai suka ce. Ya ce wa ahadithun nahi la taksiru alidlati la taqsiru aw ahadithun nahi la tuqassir عن الدلالة على التحريم الذي هو معنى الحقيقي له، وقد تقرر في الأصول أن النهي يدل على الفساد المنهي عنه، فيكون الحق التحريم والبطلان لأن الفساد الذي يقتضي نهي عنه هو المراد للبطلان. To sai kawo wasu ka'ido cewa wannan ƙa'ida shine cewa amma akwai musu akanta. Shin idan shari'a ta ce kaza kakkai, idan kai shin wannan abun yana nan ko ba shi? Ga an hana ka aiki amma sai kai aikin, to aikin yayi ko bai yi ba? Sai da malamai suka ce zance mai ƙarfi shine cewa in kai aikin aka bai yi ba, sai kai sallah azhar a makabarta, ya matsayin wannan sallah taka? Ba ta yi ba. Sai malam ya ce wal haqqu qala jami'a fallahu anhu. To fa wancan shine kawai dalilin. Sai ce to malam ce al haqqu ma za ba ilmani wannan gaskiya ita ce abin da masu hana sallah makabarta suka taba kansa, min salati fil maqbara aw ilaiha aw alaiha mutlaqan, wa anna salata batila li'anna an-nahya lit-tahrimi la wala sarifa lahu. Domin wannan hani da annabi ya ce kar ai sallah haramci yake nuni a kansa, to babu abin da kuma ya sassauta wannan haramci din. Wannan yaktadil fasada wal butlan, ya ce hani yana hukunta bacin abu da lalacewarsa. Zuwa inda malam ya faɗa sai cike magana cewa qala al-allamatul muhaqqiq, babban malami wanda ke muhaqqiq. In sun ce malami muhaqqiq ba kowane malami ake gawa ba, domin a malami akwai yan da ya karanta kawai shike shine karatu, amma malami muhaqqiq shine wanda ke iya ƙwara hujja da hujja, ya zaɓi ra'ayinsa abin da ya bayyana a gare shi, tantance zare da abawa. To wannan malami da ake faɗa shi yana ga cewa da Allah wannan baiwa din, ba kuma kowa Allah wannan baiwa ba. Shine ce qalal allamatul muhaqqiq, babban bajin malamin nan mai ta haƙiƙi shine Abu Muhammad ibn Hazm. Abu Muhammad ibn Hazm yake cewa, kun ga wannan Ibn Hazm din ko, wato jagora ne cikin malamai ahlus sunna musulmi, yana ga cikin malaman da Allah ya jarabta da 'yan takalidanci. Malami ne ya karatu a Andalus, Allah ya ba shi ilimi da ƙwaƙwalwa ta fita hankali da iya idiraki da hadda da menene. Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam ya ci shafi ya kai 30 yana tarihin Imamu Ibn Hazm az-Zahiri. Zai wahala ka je wani malami ya iya wani karatu malam da wahala in dai bai haɗo da maganganun Ibn Hazm az-Zahiri ba. Duk da mazhabar zahiriya ne wasu, amma malami da Allah ya sa bajimi ne, har malami suna cewa in dai ana so ka ga gida da littafan karatu, to a ga akwai Almuguni a gidanka, akwai a ga Sunan Kubra, a ga akwai Almuhalla ta Ibn Hazm az-Zahiri. Ina fatan fahimci wani abun. Yadda sauran mazhabobi suke Suke daidai, haka mazhabar zahiriya take, tana daidai tana kuskure, kamar da sauran mazhaban suke. Da haka kan wani ya zo ya sokan muku mazhabin zahiriya ko kuma mazhabin Ibn Hazm az-Zahiri, saboda ya fuskanci yes, yana da kaushin magana akan wasu abubuwa, amma yanayin da ya tsinci kansa ya hukunta masa wannan abin. Shine zai zo ya ce masa ga da ka yake kawo isnadi, ya ce matsala kaza ga isnadi, qala qala haddasana haddasana abin nan, sai wani ce maka to ai Maluku bai ɗauki wannan ba. Ina fatan fahimta. In ya ce aka ce mai Maluku bai ɗauka ba, sai ce a ina yake Maluku ɗin, waye shi Maluku ɗin, sai ya faɗi bakan magana. Kun fahimta? Saboda yadda aka yi attacking ɗin shi da wannan magana ɗin. Mu ma anan mun sha wannan magana fa. Na taɓa ku labari, sallah muka yi da takalmi, aka zo aka yi dan ba a masallaci. Ina fatan fahimta. Wani saboda tsabar imani ya samu wani aboki na Abdulhamid mai manja, ya sa ya ja da baya tokare shi da kafa, shi ma ya sallame sallah suka ciki kirce bai malam. Da aka gama sai ce ai ba haka za yi malam Abdulhamid, abinda shine ga littafin suwar salatin nabi, je ka kai mai dalilin ka, shi mai canis din, ko ba haka ba? To shi kuma sai ya kawo maka dalilin cewa ba za a sallah takalmi ba. Da aka je aka nuna mashi, assalamu alaikum, ai haƙuri abin da ya faru, ni kaga ga hadisan nan cewa annabi ne kaza da kaza kaza, ban san naka dalilin wata kila naka ya funawa. Sai ce a haji to ni dai ai ban ga malam wane yana yi ba. Hujja kenan. Ya kira sunan malam Mahmud, Allah ji kanshi rahama, ya rasu. Ya ce ban ga malam Mahmud na yi ba, don haka ni ba zan wannan ba daidai ba ne. Zai ba aka ce a'a magana da to ka je wajen malam Mahmud ya baka dalilan ne sai ka zo min da shi kamar zo ma da nawa ba. Fa buhital ladhi kafara. Ina fatan fahimta. Haka ake tunkarar mu da abubuwan da kai kana da karatu da hujja kai wani kau da molanka, sai ce zai canza maka tunani, ya tashe ka da kan abin da kai kake da dalili a kansa. Alhamdulillah, la fakar zai wahala duk abin da ga muna faɗa, to insha Allah ga akwai dalili a kansa. To Ibn Hazm ya sha fama da mahasada, har ƙona mai littafai sun haɗa kai da sarakunan gargajiya suka ƙona mai littafai. Aka ƙoƙona, ya ce kun yi aikin banza, karatun na nan. Kuma sai da yawan littafan shi kai ba ma wannan ba, ya taɓa rashin lafiya, rashin lafiya ta gaskiya har da ta zube. Ina fatan fahimta. Amma da Allah ya sa warke kuma gaba ɗaya da sai da ta dawo. Ku je watan bari watan za mu samu bayani kan Ibn Hazm, saboda a wannan zamanin na ga wasu burbushin masu kama da 'yan bid'a suna atake ɗan Ibn Hazm ɗin, don cewa maganganun shi da karkan shi aikin banza ne, manhajin shi ɓataccen manhaji ne. Za mu kawo maganganun malamai suka ce ba haka ba ne. Ba shi ba, har ta irin su Malam Nasiruddin Albani, na taɓa ganin wasu masu ataki cewa wai Nasiruddin zahiri ne. Hai, yo Allah, la haula la quwwata illa billah. In dai mutum bai san abu ba, kawai za ka yi ta shan wahala da shi. Allah malam, eh, mutum bai san Allah, bai san abu ba, za ka yi ta shan wahala da shi. Wai Malam Nasiruddin Albani, wani dan ustazu na gaishe a masallaci ana dan sai littafi, sai ga wani littafi na Albani, ha ai ka san Albani zahiri ne shi ma, ai kaza kaza ne, ai Shaukani ma shi ma duk irin zahiriya ne, kaza kaza kaza. To wani abun sai an ba da amsa akan, domin na ga abun yana nema ya ringa yawo cikin al'umma. Za mu ba da amsa mai zahiriyanci din, mai matsayin malamai akan matsalar. Allah ya samu dace. To malai ke cewa kala allamatul muhaqqiq Abu Muhammad bin Hazm rahimallahu ta'ala wa kullu hadhihi al-athar haqqun. Malai ce dukkan wannan athar da aka kawo hadisai na gaskiya ne. Wala tahillu salatu haythu dhakarna, da aka bi halarsa ai sallah inda muka ambata ba, illa salatal janazati, sai ce sai sallar jana'iza. Kaga ya da mene sallar gawa sallah ce ko? Sai ce me yasa? Fa innaha tusalla fil maqbara, domin ita sallar jana'iza a yin ta a makabarta, wa alal qabri alladhi qad dufina sahibuhu, akan kabarin mutumin da an binne mai shi, kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka din. Ko zai ce to amma wa nuharrimu ma naha anhu, amma duk abin da annabi ya hana kuma za mu hana, za mu ce haramun ne wannan abun. Allah sa kun fahimta.
Yanzu annabi ya hana sallah a makabarta, ya hana sallah ana kallon kabari. To wannan zai zama an keɓance shi khususi kenan. Idan aka je sallah ga mamacin da ya mutu a makabarta, sallah gawa za a yi, amma sallah azhar, sallah magariba, sallah ko sallar nafila ko istikhara ko wace ce, wannan annabi ya hana mutlaqan. Kaga an haɗa hadisan guda biyu kenan. Allah sa kun fahimta kenan. Wancan da ya kafa ma hujja ba hujja bace gare shi. Sai malam ke cewa wa na'uddu min al-qurbi ila Allah ta'ala an naf'ala mithla ma fa'ala. Muna kallon mu aikata irin abin da annabi aikata, yana ga cin abin zai kai mu kusa ga Allah madaukakin sarki. Fa amruhu wa nahyu haqqun. Malai ce da umarnin manzan Allah da hannun manzan Allah dukkan su gaskiya ne. Wa fi'luhu haqqun, aikin shi gaskiya ne. Wa ma ada zalika fa baɗin, duk abin da ba wani ba cin addini aikin banza ne. To kaga da ake cewa sai a ce yayi zagi a nan wajen. Sai ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kuma nan za mu ja birki insha Allah ta'ala. Don haka a dunkulen magana shine wannan ba a sallah ana kallon kabari. Allah shi kiyaye. Abin kuma daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. A guje wannan na ganin tambaya kamar ojanta aka rubuto, me sunan hukuncin yin sunancin yin wa yaro jariri aski? Bai faɗi rana ba, ranar 7 ga haihuwarsa kenan. To shin haka ma ke ga mata? Na'am, da mace namiji sunna ne in ranar 7 ta aske masa gashin kansu. Duka sunna ne mace ko namiji ranar 7 a aske masa gashin kansu kamar da manzon Allah ya faɗa. Babu dalilin bambancewa tsakanin namiji da malamai. Wasu malamai suka ce mace ta ƴar gayu ce wa ne suka kawo da ilat, amma annabi ya ce al-mauludu wanda aka haifa za a yi mai rana, a yanka mai rago, a yi mai kaza, a yi mai kaza, ya kazo kuma ya kawo da aski ranar 7 din. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.